Nafilan da ake yi a cikin daren yau 20 ga watan Ramadan. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya zaɓe shi ya yi wannan sallah a cikin wannan dare na 20 ga watan Ramadana, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai sa a rubuta maka lada kaman kayi azumin shekaru 70, in ji manzan Allah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai sa a rubuta maka lada adadin duk waɗanda suka kafirce mu Allah gaba ɗaya na duniya gaba ɗaya. Sannan kuma Annabi ya ce Allah zai sa a rubuta maka lada adadin duk waɗanda suka bi Allah. Kaga kawai gaba ɗaya adadin mutanen duniya gaba ɗaya wanda suka kafircen da kuma waɗanda suka bi Allah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma Allah zai gafarta maka dukkanin zunubanka, sababbin zunuban naka da tsofaffi gaba ɗaya Allah zai gafarta maka saboda albarkacin shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafilan da ake yi nafila ne raka'a 10, sallama 5, dan raka'a 2 ai sallama. A cikin kowane raka'a za ka biya Fatiha kafa ɗaya, sai ka biya inna anzalnahu kafa ɗaya, sai ka biya qul huwallahu ahad zuwa ƙarshe kafa 3. Idan kai dar za ka biya sunan Allah ya shahidu, ya shahidu kafa 100 daidai. In ka yi wancan darajar da martaban gaba ɗaya ka sami su albarkacin manzan Allah. Allah ya karɓi ibadunmu. Allah muna tawassali da matsayin manzan Allah. Allah ka lamunce mana zuwa ziyarar Annabi Muhammadu. Allah ka taimake mu, ka dafa mana cikin dafa wanda Allah ya mu Annabi Muhammadu. Allah ka cika muradinmu zahiran wa baɗinan dan Annabi Muhammadu.